Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima M. Kabir zan gabatar. A rahotonmu na wannan mako za mu fara ne da rahoto daga Sokoto. 'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Sokoto sun gudanar da bikin Maulidin Imam Mahdi da Sheikh Zakzaky. Bikin wanda aka soma da gabatar da muzaharar Nisfin Sha'aban da Free Zakzaky, inda 'yan uwa suka zagaye gari ɗauke da hotunan bana da kuma raba takardun articles wanda mai ɗauke da bayani akan ita wannan fitowar. Wakilinmu na Sokoto, Abubakar Usman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Bukin wanda aka soma da fara gabatar da muzaharar Nisfu Sha'aban da kuma Free Zakzaky, 'yan uwa musulmi sun zagaya gari ɗauke da hotuna, bana da kuma raba takardun article waɗanda ke ɗauke da rubutu mai bayani akan ita wannan fitowar. Masu muzaharar ta Nisfu Sha'aban suna tafe suna rera waƙoƙin murna da zagayowar wannan rana da kuma kira ga gwamnatin shugaba Buhari da ta bi umarnin kotu da ke Abuja ta saki Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zinatuddin Ibrahim. A jawabinsa bayan kammala muzaharar, Malam Buhari Basansan ya bayyana cewa haƙiƙa ita wannan rana rana ce mai matuƙar muhimmanci wacce a cikinta ne aka haifi hujjar Allah a wannan zamani, wato Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu. Har wala yau kuma a cikin irin wannan rana ce aka haifi jagoran harkar musulunci a Najeriya, wato Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Haka ma Malam Buhari Basansan ya yi Allah wadai da ci gaba da take haƙƙin Sheikh Zakzaky hafizahullahu da gwamnatin Buhari take ci gaba da yi, duk da umarnin da kotu ta bayar na a sake shi kuma a biya su diyya da shi da mai ɗakinsa, wanda bayan jawabin sani Alhaji Ɗahiru Umar Sanda ya jagoranci rufe taron da addu'a. Sai kuma da la'asar duk a ita wannan rana ta Litinin aka sake haɗuwa a Husainiya, inda aka gabatar da jawabi da kuma majalisin mawaƙa wanda Malam Bello Shehu Talatan Mafara ya gabatar, wanda bayan sa ne aka yi sallolin magariba da isha'i, aka yi buɗe baki, aka yi addu'ar ziyara, aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky sun gabatar da muzaharar Nisfin Sha'aban a Zaria, kamar yadda wakiliyarmu Zakiyya M. Nasir ta bamu labari.
A ranar 15 ga watan Sha'aban ne 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky na garin Zaria suka fito murnar taya Imam Mahdi tare da Sayyid Ibrahim Zakzaky zagayowar haihuwarsu. Muzaharar ta taso ne tun daga Gwargwado zuwa Babban Dodo Zaria, cikin nizami tare da tsari 'yan uwa ke tafiya tare da slogans mabambanta. 'Yan uwa maza da mata, manya da yara ne suka fito murnar wannan rana. Daga ƙarshe Malam Ahmad Maiwada ne ya rufe muzaharar da jawabi tare da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Zakiya M. Nasir, Almizan TV, Zaria City, jihar Kaduna a Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Bauchi sun gabatar da muzaharar Nisfin Sha'aban domin bikin murnar Maulidin Imam Mahdi tare da Sheikh Zakzaky. Muzaharar ta gudana ne da safiyar Litinin 15 ga watan Sha'aban 1442. Wakilinmu Lawan Kafin Madaki na ɗauke da sauran rahotannin daga Bauchi.
Muzaharar, wadda ta gudana da safiyar Litinin 15 ga Sha'aban Hijira 1442, ta taso ne daga harabar Fudiyya da ke unguwar Shagari ta haura titin Railway, daga nan ta biya harabar ma'aikatar ilimi ta jiha, sannan ta biya titin Kobi, ta gangara titin Wunti, daga nan ta haura tashan Babiye, daga nan sai ta biya titin Malam Goje, sannan aka kitse muzaharar a harabar masallacin Juma'a da ke ƙofar gidan ajiyan Bauchi. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky sun ci ado sosai, maza da mata, manya da yara, domin murna da wannan biki na tunawa da ranar haihuwar Imam Mahdi ajalallahu farjahu, wanda ta zo daidai da haihuwar jagoran harkar musulunci a wannan nahiya, wato Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, kuma a lokacin yake cika shekaru 70 a duniya. Harsawa da matasan harka Islamiyya sun ƙayata wannan muzahara tare da faretin girmamawa ga masu wannan rana. Sheikh Ahmad Yusuf Yashi ne ya gabatar da jawabi a yayin kammala wannan muzahara, Inda ya miƙa saƙon taya murna ga dukkanin al'ummar musulmi, musamman mabiya tafarkin iyalan gidan ma'aiki mai tsira da aminci. Daga ƙarshe ya bayyana irin zaluncin da ake yi wa Sheikh Zakzaky tare da mai ɗakinsa Malama Zinatu, sannan kuma ya kira da mahukuntan ƙasar nan da su gaggauta sakin Sheikh Zakzaky da matarsa ba tare da wani sharaɗi ba. Ita dai wannan muzahara an fara ta lafiya kuma an kammala ta lafiya cikin nasara. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K. Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
An gano Alkur'ani ɗauke da daɗaɗɗen tarihi na shekara 301 a wani ƙauye da ake kira Gashi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano. Wani mashahurin malami wanda ya yi shuhura a fannoni daban-daban a wancan zamanin da ake kira Gwani Musa, shi ne ya rubuta Alkur'anin da hannunsa. A ziyarar da tawagar Almizan TV ta kai garin Gashi, ta gana da Malam Abubakar Musa, wanda ya gaji Alkur'ani daga wajen iyayensa, ya bayyana farin cikinsa da wannan baiwar da Allah ya yi masa. A tare da Alkur'anin da aka fito mana da shi, akwai wani kundin da ke ɗauke da tarihin yadda aka rubuta shi da kuma yadda aka yi yadda ya baro garin Konduga na jihar Borno zuwa Ɗanbatta na jihar Kano. Da wannan shirin wannan mako ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Kabir nake ce da ku mu kasance a.